Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Daula Biyu, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Maidango, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Fudel, Ikram, ya faɗa a sanyaye, duk da idanun shi a rufe suke amma bai hana shi kiran sunan Ikram ba. Gabaki ɗaya ya zauce baya gane komai sai sunan Ikram har aka yi sallar magriba da isha Mehran baya cikin hankalin shi. Matan da aka zaɓa mishi kuwa kasa haƙuri suka yi sai da suka magantu. Amma hakan bai hana Mehran kiran Ikram ba tun ana zata zafin zazzaɓi ne har suka gane cewa ita ɗin yake buƙata, gashi dare ya yi sosai. Da haka suka yi ta fama da shi, daga ƙarshe dai Sultana da Fudel suka fita har gidan baƙin. Ina kwance ban yi barci ba amma kuma zuciyata babu daɗi, don haka na tashi zaune na ja labulen gadon ina kallon su Nimra da Izma da suke kwance can gefe guda. Kallon su ne na ga suna barcin su, wato sai kana da nutsuwa kake samun damar barci. Idan ba ka da shi kuwa kai da barci har abada. Buga ƙofar ɗakin ma aka yi, na sauka a gadon sannan na buɗe tare da kallon Ummi da Sultana Fazilatun Nisa. Ikram, dan Allah zo ki taimake mu, Mehran zai mutu. Ban taɓa sanin akwai ruɗewar da za ta sa ni neman fita daga cikin gidan babu suturar arziki a jikina ba sai da aka gaya min Mehran zai mutu. Riƙo hannuna Rahil ya cikin dakewa sannan ya ce min baki da lafiya ne, dubi yadda za ki fita. Koma ki shirya, ina jiran ki. Haka ne kamar yadda ya ce min, tare muka tafi har da wasu dakarun. Tunda muka shiga cikin harabar gidan Rahil ya riƙo hannuna, kar ki manta akwai alƙawari na akan gida, haka ki yi ƙoƙarin kare girman alƙawari. Kallon shi ne domin na kasa fahimtar me yake nufi, a lokaci guda na ji ya fice min a raina. Hawayen da ban san yaushe su ya sako min ba kasa ƙasan girman shi a cikin idanuna. Ka san girman shi a cikin idanuna? Ka san yadda nake jin shi a raina? Da ka san yadda nake ƙoƙarin kyautata mishi ba za ka taɓa sanya min sharaɗi don zan gan shi ba. Ka tsaya a matsayinka na wanda aka mana alƙawari, kar ka tunzura zuciyata zuwa aikata abin da ba zan iya ɗaukar shi ba. Sultan Mehran wani sashi ne na rayuwata. Don Allah kar ka raba abin da yake a haɗe. Ina gaya mishi haka na shige cikin gidan. Na samu ƙwarƙwarorin shi a bakin ƙofar, suka gani suka shiga matsa min hanya. Shiga ɗakin ne na same shi riƙe da ƙirjin shi. Ikram, ku kawo min ita. Ina shiga matan shi suna shigowa, tsayawa ne a bakin gadon ina kallon yadda yake dafa ƙirjin shi. A hankali na zauna a bakin gadon na kai hannuna tare da riƙo hannun shi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ƙanƙame ni. Ikram, ya kira sunana idanun shi a rufe. Na'am Sultan Mehran. Buɗe idanun shi ya sane ce Mehran zaki ce ki ce min Mehran. Me ke damun ka? Hannuna ya kai bakin shi ya sumbata sannan ya ce min ke ce ciwo na, ke ce magani na. Ya faɗa hakan. Kallon sauran matan Fudel da Sultana suka yi tare da musu alamar su fita. Fuhu suka fita daga ɗakin ina riƙe da hannun Mehran. Tashi ya tare da dawowa kan cinyata yana sauke ajiyar zuciya, kar ki tafi. Kunne na yana min ƙaiƙayi, ko za ki so samu. Shafa kan shi ne tare da jin saukar ƙwalla daga idanun shi a kan cinyata, ka yi haƙuri. Ni zan tafi gobe insha Allahu, sannan ka rungumi matan da aka baka, insha Allahu za ka samu wacce za ta fi ni tsayin daka. A wani matsayi kika ajiye ni? Ya tambaye ni tare da damƙe hannuna. Shafa kanshi ne a hankali tare da jin tashin hankali a raina. Mehran, kai kamar uba ne a gare ni, bana son na ganka cikin tashin hankali da damuwa. Mehran, ina zaune ne domin kai, bayan haka bani da hurumin zama a cikin masarautar Samet. Amma kuma sai na ji kunyar abin da ka aikata min. Mehran, na taho da niyyar ɗaukar fansa akan abin da ka sa aka aika wa Noman. Ɗago kai ya tare da kallona, me yasa ba za ki gane ba ni da hannu cikin kisan gillar da aka yi wa mijinki ba? Me yasa ba za ki gane ban san komai akan kashe shi ba? Na yi kuskuren furta sai na kashe shi amma ba ni na aikata ba. Shiru na yi tare da janye idanuna daga cikin nashi sannan na ci gaba da cewa hakan bai sa na ajiye makamina ba. Na amshi aikin da ka sa ni ba, Mehran, sai da na gama tsallake duk wani mataki da iyaka amma ka juya min baya alhalin ka san ba zan yi abin da kake zargina ba. Mehran, ko daga cikin gidan karuwai ka ɗauko ni za ka min uzuri, balle kuma kai da kanka ka san ba haka nake ba. Ka kira ni da sunaye masu ƙazanta da muni, ka yi haƙuri Mehran, amma iya yau na yi domin mahaifiyarka ce da amininka, bayan haka akwai alƙawarin auren ɗan uwana. Don Allah ka yi haƙuri, kai uba ne a gare ni, bayan haka ba na son akwai buƙatar na ƙara maka wani matsayin. Na faɗa mishi hakan ina haɗiye kukan da ya taso min sannan na cusa hannuna cikin gashin kanshi ina wasa da shi.
Hawaye ne yake zuba akan gashin kanshi. Ban yi laifin da kake zargina ba, amma ka kasa fahimtar komai a kaina. Ka yi haƙuri, na san na yi laifi da kuskuren fita daga harami zuwa gidan da Abrar yake, amma yadda ka same mu da shi babu wani abun da kake tunanin ya faru. Na san bai zama dole ka yarda da ni ba, amma iya gaskiyar kenan. Tashi ya zaune tare da kallo na, idanun shi jajir, bakin shi ya fari sal kamar wanda ya jima yana jinya. Miƙewa ne sannan na ɗauko mishi ruwa na miƙa mishi. Riƙo hannu na yi tare da haɗawa da nashi, ya kai ruwan bakin shi ya sha. Sannan ya janyo ni jikin shi yana kallon fuskata da take jike da ƙwalla. Tari ya fara tare da daidaita tsayina da fuskar shi. Meye matsayina? Kallon shi ne sannan na fara ƙoƙarin miƙewa. Sakin murmushi ya tare da cewa, meye matsayina? Ƙwalla ne suka shiga tuttuƙowa daga cikin idanuna. Bakina yana rawa na buɗe zan ba shi amsa, sai jin harshen shi ne cikin bakina tare da lumshe idanun shi ya riƙe kaina gam. Wani irin kuka nake tare da ajiyar zuciya ina kallon shi har cikin idanuna. Abin da nake hangowa ba abin wasa ba ne, ba kuma ƙaramin abu ba ne. Amma zurfin ciki da yakana ya sanya shi ɓoyewa, gani yake idan ya fitar duniya za ta iya zagin shi. Shi yasa yake ƙoƙarin ganin ya adana abin a idanun shi da zuciyar shi. Amma abin ya ƙi ajiyuwa don ba gama garin sirri ba ne da ake iya ɓoyewa suke su zauna lafiya. Da kanshi ya sakar min bakina da ya sha tauna a gurin shi, haka ba sabon abu ba ne a gare ni, amma kuma tambayar a nan shine me yasa Mihran ya min haka? Me yasa ya kasa yarda da ni? Me yake ƙoƙarin ɓoye min? Ƙasa na da kaina domin ba ni da amsar da zan ba wa kaina, amma ɗayan biyu, ina ƙara fahimtar ƙaunar da yake lulluɓe da kishina a kan idanun shi. Hannun shi da ji cikin rigar jikina, da sauri na riƙe tare da kallon shi. Meye matsayina? Bakina yana rawa na kalle shi tare da cewa, shugabana. Ban yarda ba. Allah da gaske nake gaya maka. Hannun shi ya ƙara kaiwa ne maza na miƙe ina gyara zaman rigar jikina. Ina zaki? Na bar Rahil a waje kuma na san yanzu dare yayi. Taɓe baki ya sannan ya ɗauke kanshi. Baki gaya mishi gurina zaki zo ba? Ya sani, rako ne. To gaskiya babu inda zaki a daren nan, a nan zaki kwana. Ya nuna min gefen shi. Amma Mehran, na gama magana, idan kuma ban isa ba za ki iya tafiya. Dama ai ba ni da daraja da matsayin da za ki zauna da ni. Ko an ce miki ban san labarin zaman da kuka yi da shi a cikin gida ɗaya ba ne? Wato ni aka maida sakarai, a yi ta zagawa ana cin amana. Idan ne magana a ce na cika zargi bayan kowa ya sani Salsabila yake kiran ki, wato ƙaramar shi. Wato ƙoramar shi, ni kuma ɗan iska ban san me zan ce ba. Matse hannuna na a cikin na juna ina jin wani irin takaicin Mihran da haushinsa kafin na ɗago kai na ce mishi, kai ma ai kana da naka sunan da ka samu, ka manta ne? Wani ɗauke kai ya cikin jan aji irin ya manta dole na tuna mishi. A hankali na ɗan sunkuya ina kallon shi. Sultan Mihran. Da sauri ya juyo yana hararata sannan ya ce min, Qurratul Ain. Murmushi na yi sannan na ce mishi, me yasa kake son tilasta min zama da kai bayan kai baka yarda da ni ba? Ka san girman kuskuren da ka aikata? Yatsan shi ya saka a kan bakina yana kallon yadda nake ƙoƙarin cire idanuna a cikin nashi. Kamar yadda kike zargina da kashe Noman, haka na yi domin jan iskar bakin shi ya tare da miƙewa yana mai kai hannun shi kan fuskata ya ɗago ni tsaye. Duka hannu biyu ya zuba a ƙuguna yana mai ban fuskata da kallo mai cike da sanyin yanayi. Duk yadda na so kare kaina baki bani damar hakan ba. Sai ma kuma tunzura da kike. Ikram, na baki damar shiga rayuwata ne a karo na biyu don ki zama alƙali a rayuwarmu. Don kar ki hukunta ni da laifin da ban aikata ba. Ya faɗa muryar shi can ƙasa tare da saka kanshi a kafaɗata. Ɗago shanyayyen idanun shi a karo na biyu yana kallon yadda nake ƙoƙarin janye jikina daga gare shi. Juyar da ni ya tare da ɗaura kanshi a kafaɗata. Na san na faɗa a kashe shi, amma kuma ban da damar kashe shi. Ki dube ni da idanun rahama, kar ki nisanta kanki da ni. Ya faɗa yana mai kai hannun shi duka biyu akan cikina. Ina jin yadda zuciyar shi take bugawa kanshi kuma wani irin zufa yake fiddawa. Narkewa ne a jikin shi tare da lumshe idanuna, ina kuma jin kamar na ce wa Sultan Amra ni kawai su tafi ba zan bi su ba. Juyawa ne zan fita ya kuma tare ƙofar. Me yasa kike saurin tafiya gurin shi? Sunkuyar da kai ne tare da mai da gashin kaina baya sannan na ɗago kaina kafin na ce mishi, Mihran, ka yi haƙuri, akwai alƙawarin auren shi a kaina. Wurgi da kayan abincin shi, alƙawarin banza. Ko ni ba ni da zuciya ne da ba za ki fahimci halin da nake ciki ba? Ce miki aka yi daɗin kowa nake ji bayan ke? To je ki kawai, je ki, Allah ya baki zaman lafiya, ki je ki aure shi. Cikin jin haushi ya turo ni waje daga ɗakin shi ya rufe ƙofar ɗakin shi, yana cikin ɗakin sai ɓarna yake kamar yaro ƙarami.
Juyawa ne tare da barin gurin har na sako ƙasa ƙwarƙwarorin shi suna kallo na. Gani yadda suke ɓata rai ya sa na ɗauke kaina abuna saboda duk cikinsu babu wacce ta taki sa'ar da na samu. Da haka babu wacce za ta min iya yi ko kankan ba. Ina fita na hango Rahil zaune shi da su Shaira da Fudail sai Darda. A hankali na isa gare su sannan na yi musu bankwana. Ina lura da yadda jikin shi ya sanyi musamman yadda na same su suna hirar Mehran. A hankali muke tafiya yana mai sauke ajiyar zuciya akai-akai. Ba za ka taɓa jin bai ba za ka taɓa ji ba tare da sauke fitar numfashinsa ba. Kuma ya ƙi kallo na, abin da na fahimta matsanancin kishi yake domin ina lura da yadda yake naushin hannun shi har muka isa gidan. Saka kai ne zan wuce masaukinmu na ji ya riƙo hannuna, juyawa na yi tare da kallon shi. Me yasa baki da tausayi da jin ƙai? Me yasa ba za ki gane yadda nake ƙoƙarin kyautata miki ba? Kin fi son bare a kaina? Tun da kika shiga cikin gidan kika manta da batuna sai yanzu kika tuna da ni. Gaskiya ina da zafin kishi da zafin rai, idan na kuma ganin haka zan aikata abin da ba zai miki daɗi ba. Kasake na ina kallon bawan Allah nan, wato sun maida ni 19. Kowannen su buga ni yake kamar ta mola, me ne musu haka da kowannen su yake jin zafi na? Ni ma cikin fushi na bar shi a tsaye ban saurare shi ba balle ya yi tunanin zan ba shi haƙuri ko wani abu makamancin haka. A wannan daren mutane uku ba su rintsa ba gabaki ɗayansu kowanne da abin da yake ji, don haka gari na wayewa. Mehran ya fara fitowa yana kallon masaukin da suke ciki har zuwa lokacin da aka fara fidda kayan Ikram. A lokacin Abrad ya shigo gidan babu shiri Mehran shi ma ya fita tare da nufar hanyar gidan. Tare da wasu manyan dakarun shi suna ɗauke da manyan akwatin ƙarfe. Sai bayi mata da suke bin bayan Fidel ɗauke da tire a lulluɓe da jan ƙyalle. Tun safe Izma da Nimra suke kallo na, to wai me suke nufi da ke ne domin ga Abrad da Mehran suna waje. Sai Amir Rahil. Zare tagumi ne tare da cewa wallahi sun addabi rayuwata musamman Abrad ya hana rayuwata sakat. Mehran kuwa ba ni da damuwa da shi saboda na gama zama da shi. Shiru na ina kallon su kafin na ci gaba da cewa Amir nake tsoron kar Abrad ya mishi rainin hankalin da Amira ana jiran ki. A hankali na miƙe tare da bada abin da zan iya sauran kuma su Izma suka haɗa min. Fitowa ne na samu Sultana Amra tana karyawa, zama ne don san ban lura da falon ɗauke yake da mutane ba. Sai da na zuba ruwan shayi na tsinkayo muryar Mihran, ko za ki haɗa da ni don ban karya ba. Ca suka min da ido, shi kuma yadda ya zauna tare da saka hannun shi ya kishingiɗa kamar yana falon shi. Ɗago kai ne ina kallon shi kafin na miƙe tare da haɗa mishi jikina yana rawa. Tasowa ya yi tare da nufar inda nake haɗa shayin ya kai hannun shi zai riƙe ni. Har yanzu tana ƙarƙashin kulawa ta ce. Idan ta fita daga cikin Summit ta shiga da'irar kulawar kowa, a nan babu wanda ya isa ya taɓa ta a gaban ɗan Abdulsamad. Haɗiye yawu na yi ina kallon Amir Rahil da ya zo riƙe ni sosai na kaɗu da yadda fuskar Mehran ya sauya. Da haka kafin Amir Rahil ya riƙe ni na kauce sannan na nufi inda Mehran da kofin ruwan zafin. Duk abin da yake faruwa Sultana Amra da Abbas suna kallon mu. Sake shan kaina Amir Rahil ya ture shi Mehran ya yi tare da kallon inda nake miƙa min hannuna. A sanye na isa gare shi, riƙe hannuna Rahil ya yi. Akwai baikona a kanta don haka na fi ka iko a kanta, ni kuma baiwa ta ce. Na ga wanda ya isa ya min iko a kanta. Wai kai waye ne? Me ya nufinka da ita? Bilkisul Ikram Mustapha matar da zan aura ce, don haka baka isa ka taɓa min matar da zan aura ba. Karɓar ruwan shayin ya tare da ajiyewa ya fisgo jikin shi, Aman ka sake min matata. Amir Rahil ya daka mishi tsawa. Tsakiyar su Abrad ya shiga tsakanin su kallon Mehran ya cikin nutsuwa da jin daɗi muryar shi ƙasa ƙasa ya ce mishi fanko ce kake harzuƙa a kanta? Shi ma idan wasu ya san wace ce ita fasa aurenta zai yi, ƙarshe dai ni ne dai zan ƙarasa ab. Tas! Mehran ya ɗauke shi da mari tare da shaƙe wuyan shi kamar mahaukaci ya rufe shi da duka. Abin sai ya ba mu tsoro da mamaki domin kuwa Amir Rahil ya kamata ya daka, amma ya ɓige da dukan Abrad dama yana cike da shi. Ƙoƙarin shiga tsakaninsu ne amma Abrad ya riƙo daidai Mehran ya ja hannun shi zai naushe shi. Ganin yadda ya rungume ni ya sa shi tsayawa cak. Sarkin ƙarfi ga ta a jikina. Dake mu, na ce ka dake mu. Ga Ikram ɗin ta faɗa da bakinta. Da sauri na juya ina kallon shi tare da girgiza mishi kai, kar ka tozarta ta. Na yarda ka yi min komai amma kar ka wulaƙanta ta a gaban jama'arta. Ya faɗa tare da sauke hannun shi.
Kallon su na yi na ma kasa magana. Hawaye masu zafi suka zuba a cikin idanuna. Abrad, me ne maka da zafi haka? Na tambaye shi bayan na ƙwace kaina. Kallo na yi sannan ya fashe da dariya. Buɗe baki ya zai magana na kifa mishi mari, hawaye na zuba. Me ne maka da zafi? Me na tsare maka da kake neman hanyar da zaka wulaƙanta ni? Ka gaya min me ne maka? Zan biya abin da kika aikata. Takowa ya yi gabana tare da kallon fuskata ya ce min, kina jin kunyar kakarki ce? Ko kina tsoron kar a kashe gimbiyar da ta yi mu'amalanci wani namijin? Ko za ki iya tuna abin da wannan hannun ya yi miki shekarun baya da na ji dai kamar zan faɗi don wani irin jiri ne yake neman kayar da ni. Lokaci guda Mehran da Rahil suka kawo min ɗauki. Murmushi ya yi sannan ya ce min, sai na hana ki sukuni. Abrad, wannan wani irin wawanci ne? Ikram ɗin ce kake mata irin wannan haukar? Ka manta matsayinta ne a gurin Sariya? ‘Yar yayar matarka ce fa, wannan wace irin hauka ce? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.